So za haka barayin nan da suke addabi mutane da sauran ɓata gari da suka addabi mutane ne akan cewa duk wanda aka ƙwace mai waya, ka tafi hedikwatar da 'yan sandan jihar Kano, ka ce ina ne ofishin SP Abdullahi Haruna Kiyawa PPR, kai amana sai na mamu. So za mu yi amfani ƙwarai da gaske.
Himma TV.
Misali, a unguwar ka ga wani baƙon fuska wanda kai baka taba ganin shi ba, baka yarda da shi ba, sannan yanayin da ka gan shi a ciki kai hankalin
Himma TV. Samun shirye-shiryenmu, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook.
Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku sake kasancewa wannan sabon shirin namu mai albarka na tsaron kanmu. Kamar da ku sani, tsaron kanmu shiri ne da yake kawo muku hanyoyin da za ku tsare kanku, ku tsare lafiyar ku da kuma dukiyoyinku. A yau muna tare da babban bakonmu, wato Barista Yahaya Mai Lafiya. Barista, sai masu kallon mu sallama.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, barista, a yau filin namu zai tattauna akan nasarorin da aka samu da kuma sauyin da aka samu a kan harkar tsaro a cikin al'umma.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Himma TV.
Kamar yadda dan uwa abokin aiki ya gabatar da ni akan cewa wannan shiri ana yin shi ne a nan Himma TV, yadda ake kawo shirye-shirye masu faɗakarwa da kuma sanya fahimtar da mutane su gane cewa menene ma tsaro, menene amfanin jami'an tsaro a cikin al'umma ƙwarai da gaske. To, alhamdulillah, ba abin da za mu ce da al'umma ta yanayin yadda idan aka ce fa an zauna lafiya, to alhamdulillah, mu ma mun zauna lafiya.
Himma TV.
So za haka barayin nan da suke addabi mutane da sauran ɓata gari da suka addabi mutane, tunaninsu ya fara saukowa, sun fara dawowa kan hanya madaidaiciya domin su ma su ga cewa sun ba da tasu gudunmawar an samu ingantaccen tsaro a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
To barista, wani shawarwari zaka ba al'umma dangane da yawan kwace-kwace da ake musamman ma a garin Kano?
Himma TV.
To, alhamdulillah, idan ka ɗauki yanayin yadda shi mai girma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa PPRO kenan, yake duk lokacin da ya je gidan talabijin ko gidan rediyo yana bayani, yana mai da hankali ya yi bayani yadda ya kamata akan yadda mutane za su kula da tsaro da kuma ba da gudunmawa da ganin cewa an zauna lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, nagari na kowa, ba abin da za mu ce da shi sai dai mu mishi godiya da kuma addu'ar Allah ya saka mishi da gidan aljanna, saboda yanayin yadda ya haɗa kan jami'an tsaronsa na 'yan sanda suke aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma, ba dare ba rana, awa 24 'yan sanda suna sintiri lungu da saƙo, suna aiki yadda ya kamata, yadda kuma doka ta tanada, da sauran gamayyar jami'an tsaro. Idan ka ɗauka za a gani tuni alhamdulillah ya riga abin da ake cewa community policing, wato aiki tare da al'umma, hukumar custom, immigration, air force da muke da su na ƙasa, na sama, da kuma air force da muke da su, sojojin ƙasa kenan, da kuma navy, wato sojojin ruwa, da sauran 'yan karota, 'yan vigilante da 'yan karota. To alhamdulillah, yanzu dai ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah saboda suna aiki yadda ya kamata.
Barista, Barista, kamar yadda na ji ka maganar community police. So shi ma al'umma za su iya shiga su yi wani rajistar na community police?
To ai dama ta aka ce community police. Idan ka ɗauki kalmar community a turanci tana nufin al'umma.
Al'umma, eh.
To kaga al'umma, tun da aka ce community policing, wato ai aiki ake yi kenan tare da al'umma. Akwai wasu jami'an tsaro kenan da suke aiki tare da al'umma, wato abin da yake zama na tsintsiya ake cewa me maɗaurin ki ɗaya, wato ana aiki tare kenan, ba wasa a ciki.
So barista, wace hanya jama'a za su bi domin su ga sun shiga wannan ƙungiya ko sun yi wannan rajista ta community police?
To alhamdulillah, ya ƙofa a buɗe take. Da abin da aka ce community policing, ai kai ma ɗan sanda ne, kai ma ɗan sanda ne, ni ma ɗan sanda ne, kowa ma ɗan sanda ne. Idan aka ce ka zama ɗan sanda ko ni ɗan sanda ne, ba ana nufin Wanda gwamnati ta tantance suka bi dokokin da ake so mutum ya zama ɗan sanda ba. Magana ake akan shi aikin ɗan sandan, wato kare lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. So ai mu ne al'ummar da ake tsaron kanmu. 'Yan sanda suke ba mu tsaro kuma su ba mu kulawa bisa amincewa ta Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala. So abin da ake nufi a nan shine, misali a unguwarku ka ga wani bakon fuska wanda kai baka taba ganin shi ba, baka yarda da shi ba, sannan yanayin da ka gan shi a ciki kai hankalinka bai kwanta ba, kana zargin wani abu, to akwai yiwuwar ka samu al'ummar da kuke zaune da su ka nuna musu shi, ko kuma kai gaggawa ka tafi police station mafi kusa domin ka shigar da korafi akan cewa kai fa kaga wani bakon fuska baka taba ganin shi a cikin al'umma ba, sannan kana to 'yan sanda tuni za su kawo ɗauki, sannan su yi binciken da ya kamata. Kwarai, 'yan sanda suna aikin da ya
To barista, mu dan koma baya, kamar yadda muke magana kwacen waya a baya. To a wani irin shawarwari zaka ba al'umma wanda idan misali mutum ya tsinci kanshi an mishi kwacen waya ko an sace mishi, to wani irin shawarwari zaka ba su?
To ai wannan shawarwarin kai ma za ka iya bayarwa. Eh mana.
Barista, ai aikin ku ne, barista.
To ai kai ma wannan shawarwarin za ka iya bayarwa a matsayin ka na cikakken tataccen gogaggen ɗan jarida.
Barista, ai
To ai za ka iya ba da wannan shawarwarin a matsayin ka kai ma, duk da kai ai duka abin shi kan shi shirin namu sunan shi wato Tsaron kanmu.
Tsaron kanmu.
To ai kaga ai duk abin da ya kamata a ce an faɗa, insha Allah ta'ala za a faɗa domin cewa mun samu ingantaccen tsaro. So gaskiya shawarar da zan iya bawa al'umma 'yan uwana shine akan cewa duk wanda aka ƙwace mai waya, kakakin da 'yan sandan jihar Kano yana faɗa ba dare ba rana, ka tafi ka yi rahoto a police station mafi kusa da kai, insha Allah ta'ala za su yi abin da ya kamata. Kai ɗungurungun ma ka tafi hedikwatar da 'yan sandan jihar Kano, ka ce ina ne ofishin SP Abdullahi Haruna Kiyawa PPR.
Da kanshi.
Ai kai ka za a yi ai da kanshi, insha Allah. Wannan mai tabbatar maka da cewa wannan jajirtaccen ɗan sanda ne wanda insha Allah ta'ala duk abin da ya ka bai ƙorafi, to shi ƙofar shi abu da take irin labule da ake sa a ƙofa, to shi ƙofar ofis ɗin shi babu ba ko in ka je ƙofar ofis ɗin ba za ka ga labule ba. Idan aka ce ƙofar mutum abu da take.
Ai ji na ka ce babu labule.
Idan aka ce ƙofa abu da take, to shi ko labule ma babu. Idan ka je, insha Allah ta'ala, ka shiga mai da ƙorafinka, za ka ga an yi abin da ya kamata.
Wani irin shawarwari za ka ba wa masu sai da magunguna, duba da za ga ana sai da magunguna kai tsaye a kasuwanni, kama daga na gargajiya da sauransu, wanda hakan yana ɗan taɓa lafiyar al'umma?
Wato Wato ka yi tambaya mai amfani.
shawara.
Ka san yanayin yadda a gidaje iyayenmu mata za ka gani an tura ƙaramin yaro, wai je ka siyo min Panadol, je ka siyo min paracetamol, je ka siyo min paracetamol, je ka siyo min maganin ulcer, je ka kawai a aika yaro a je a ce a wani shagon ma idan ka je za ka gani shagon provision ne amma ana sai da magunguna. So za mu yi amfani ƙwarai da gaske da wannan damar muga cewa mun fahimtar da al'umma cewa wannan fa yanayin yadda suke zuwa suke siyan magani ba a kemis ba, ba likita ba ne suka je asibiti ya auna su ga cutar da take damun su, ko kuma ba wai katin asibiti aka ba su na siyan magani ba su je suna siyan magani. Gaskiya gaskiya wannan abu bai dace ba, kuma sannan al'umma bai kamata a ce da hankalinmu mana irin waɗannan abubuwan ba, saboda duk abin da aka ce na magani, ita cuta da kake ganin ta a jikin ɗan adam, kowace kalar cuta tana da maganin ta. So in baka sha maganin ta ba, ba zai maka amfani ba. In ka sha da yawa kuma zai cutar da kai, in kuma ka sha kaɗan ba zai maka amfani ba, shi ma ba zai kashe wannan cutar ba. To kaga yana da kyau ka je a samu likita wanda yake shi ɓangaren shi ne, shi ne ya kamata ya baka shawarwarin da ya kamata, cuta kaza ce take damun ka, ga maganin da ya kamata ka sha, so ga kuma inda zaka iya zuwa ka je ka samu. So gaskiya wannan iyayenmu mata da ma mazan ma baki ɗaya da ma mu kanmu matasa da sauran 'yan mata, ba daidai ba ne a ci mutum kawai dan ya ji kanshi yana ciwo ko cikinsa yana ciwo ko kafar shi tana ciwo, saboda an san Boska maganin ciwon kai ne, sai a je a siyo maganin ciwon kai. Duk lokacin da ka ji yanayi na rashin jin daɗi a jikinka, ka garzaya asibiti mafi kusa da kai ko kuma ka tafi babban asibiti. Alhamdulillah, a nan jihar Kano Allah ya hore mana asibitotuwa da dama, ga su nan barkatai da ƙwararrun likitoci. Duk inda ka je kuma ana sauraron al'umma. To kaga ya kamata a ce al'umma suna yin abin da ya kamata, su ga cewa an kare waɗannan abubuwan da ba su kamata ba, ana siyan magani a inda ya dace, su tabbatar da cewa likita ne ya ba su, me ake cewa?
Ya ba su takardar.
Ya ba su takardar nan Magani, ya ce ka je ka sayi magani kaza, ka je ka sayi magani kaza. Kuma insha Allah in ka je da wannan takardar, za ka gani an baka maganin da ya kamata.
Duba da yanayin lokaci, darakta, barista. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, ana muka zo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Kamar yadda kuka ji, mun tattauna da barista akan yadda mutane za su kare kayukansu, kama daga sai da magunguna da kuma misali yadda darakta ba barista ya ba da shawarwari akan idan an ƙwace mutum waya da sauransu. To barista, muna godiya sosai, sai a yi sallama da masu kallon mu duba da yanayin lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa ne kuna tare da tashar Himma TV, sai ku tara a mako na gaba domin jin sabon shirin da za mu zo muku da shi. Mun gode sosai.
Ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Samun shirye-shiryenmu, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.